Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da dare, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu za mu yi bidiyon mu ne mu ɗan taɓa bayani akan abu guda biyu zuwa uku, wanda na farko ban yi magana akan shi ba, su kuma sauran guda biyun mun riga mun yi bidiyo a kai, amma akwai mutane kusan biyu da suka magana wanda ba su fahimci abun ba. Na ce to su bari, insha Allahu za mu ɗan yi bidiyo a kai, sai mu ƙara buɗe bayani akai yanda kowa zai fahimta. Watakila bayan su ma akwai wanda yake da matsala akan wannan. So abu na farko da za mu yi magana akan shi shine wani abu a forex da muke kiransa da suna break even. Mun manta a lokacin da muka yi bidiyo akan take profit da stop loss ba mu yi magana akan shi ba. So insha Allah shine wanda zan yi magana akan shi yau. Da za mu bari ne zuwa nan da sati 2 ma idan Allah kai mu, idan mun fara posting na signal, sai mu zo mu yi magana akan shi break even din dai. To amma kuma na ce bari dai yau tun da za mu ɗan yi wannan ɗan guntun bidiyo, bari sai mu saka shi a ciki. Sannan bayan nan sai kuma yanda ake irga pips, shi ma still yana ɗan ba wasu matsala. Watakila bidiyon da muka yi ba su fahimta yadda ya kamata ba da kuma yadda ake lissafa shi. So shine abin da za mu ɗan yi bidiyo a kai yau insha Allahu, sai mu ɗan ƙara yin cikakken bayani a kai yadda kowa zai fahimta. To shi break even yawa. Sannan kuma akwai wanda ya mun magana yake cewa ta ya ake bambance real account da kuma demo account a cikin MetaTrader? Ma'ana misali in mutum ya ma screenshot, ta ya za ka gane cewa wannan trading din da ya yi na real ne ko kuma na demo ne? So shi ma wannan za mu ɗan yi bayani akan shi insha Allahu. So a hanya ɗaya ne ake gane real account, inda a ce kamar misali a cikin Meta 5 ne kuma ana yin magana abin nan ne, binary ne. So a wannan tun daga kan wajen balance ɗin mutum yana ma screenshot na trading ɗin da yake running a wannan lokacin, to kana kalla ma za ka bambance demo da kuma real account. So amma a cikin Meta 4 ne, gaskiya hanyar da ake bi dole sai dai idan mutum ya jawo wannan abu ga shi na wani option a nan, zan danna shi nan gurin, kun gan shi. Bari in canja wannan ɗin color. Shi nan shine nan gurin, ga wani option nan a gurin wajen inda muka nuna muku cewa ake adding na broker. So shi zai jawo. In ka jawo haka, za ku ga a nan gurin idan demo ne, nan gurin za su rubuta ma demo. In a real ne kuma, wata wayan za ta rubuta ma real a nan gurin, amma saboda wani updating da aka yi kusan shekara ɗaya kenan, wasu wayoyin real ya ɗauke a gurin, sai dai kurin ka gan shi a empty, a empty za a gan shi. Amma idan demo ne, nan gurin kowace waya ce, komai kankantar ta, komai girmanta, za ga an rubuta ma demo a nan. Idan kuma real ne, kamar yadda muka ce, wasu wayoyin ana kawo, wasu kuma ba a kawo shi wannan rubutun na shi real din. So wannan shine ta yadda za a abin nan. Sai kuma abu na biyu shine break even da muka yi magana a kai, shine muke ce masa BE. Sauƙaƙƙen harshe kenan ake kiransa da BE, amma ana kiransa da break even. Menene shi? Shi wani abu ne da ake sakawa. Misali ka zo ka yi analysis ɗinka a kasuwa, sai ka shiga trade. Misali ka shiga trade a daidai nan gurin, an gane? Sai aka ce misali buy kai, nan gurin support ne, sai kai buy a nan, ka kasuwa ta miƙe nan gurin, sai ka sa SL nan gurin, sai ka sa take profit ɗinka. To idan trade ɗin nan ya fara tafiya, ya fara tafiya, ai kun ga wani lokacin ya fara tafiyan nan, oh my God, yawa, shine muka ce misali in ka shiga trade a daidai nan gurin, ka sa stop loss ɗinka a ƙasa, ka sa take profit ɗinka ana, to ka yi buy a nan gurin, sai trade ɗin ya fara tafiya. Wani lokacin ai za ku ga ya dawo har ya ji ya daka stop loss ɗinka. Gashi kaga ɗazu kana cikin riba, yanzu kuma ya dawo ya mai da kai asara. To ta yaya za ka ringa guje wannan abun? Shine za ka ringa sa break even. Ma'ana misali idan trade ɗin ya fara tafiya ya zo nan gurin, to za ka ɗauko wannan stop loss ɗin naka da yake ƙasa, sai ka dawo da shi nan. So ko da trade ɗin ya tafi, misali wannan shine tafiyan trade ɗin, bayan ya tafi haka sai ka dawo da SL ɗinka daidai na. To ko da trade ɗin ya dawo, zai kulle da kai a asara. Misali trade ɗin, market ɗin ta tafi haka, nan ka sa TP ɗinka, to bata ƙarasa nan gurin ba, sai ta canza direction ta dawo. To tana zuwa daidai nan gurin za ta fitar da kai. Kaga ta fitar da kai da riba, amma ba mai yawa ba, wanda a da in ka bar shi zai ta dawowa ne har sai ya zo ya daka stop loss ɗinka, kaga ya kulle da kai a asara. Amma in kai amfani da break even, to zai fitar da kai a daidai kan nan gurin. Shine a inda ka zo ka sa break even ɗinka. So in ya zo yana da ka gurin nan, zai kulle ma a yan riban da ka sa, za ta kulle ma riban da ke tsakanin nan gurin da nan gurin.
Na fata an fahimta. So bari mu gani, ina ga akwai trade ɗin da na shiga wanda suke running yanzu haka. Misali, mu ɗauka Euro USD. Euro USD gata, na yi buy a daidai nan gurin, na sa SL ɗina a ƙasa, na sa TP ɗina a daidai nan gurin. So trade ɗin ya tafi, kun ga har ya zo daidai nan gurin, wannan resistance ɗin, sai ya ƙara juyowa, sai ya ƙara juyowa. To idan fa ban sa break even ba, ya dawo, zai dawo hannun gurin ne. Yanzu ina cikin riba kusan dala 15, amma idan trade ɗin ya dawo nan gurin, kun ga zai kulle da ni da asara ne. To me zan yi don gujewa haka? Shine zan ɗauko stop loss ɗina daga daidai nan gurin, sai in dawo da shi cikin nan, sai in da shi cikin nan gurin nasa. So ko da trade ɗin ya dawo, yana zuwa daidai nan gurin, zai kulle min trade ɗina, zai kulle min riba da take tsakanin nan gurin zuwa nan wajen. Euro USD za ta iya dawowa har nan, har nan gurin, ta zo ta yi testing nan, daga nan ta ci gaba da ɗagawa. So shi yasa ban dawo da SL ɗina ciki ba, kuma ba za mu ba da misali yanzu akan shi ba. So bari mu je kan wata abin nan ɗin daban. Bari mu shiga GBP USD. To, GBP USD na yi buy a daidai nan gurin. Kun ga SL ɗina zai kasance a ƙasa, amma kuma saboda trade ɗin ya tashi ya tafi sosai, so sai na dawo da SL ɗina ciki. To ko da market ɗin nan, kun ga bata ƙarasa inda na sa take profit ɗina ba, kaɗan ya rage ta ƙarasa gurin, sai market ɗin ta fara juyowa, amma dole dai sai ta ƙarasa nan gurin kafin ta juyo ta ci gaba da yin ƙasa. So sai na dawo da SL ɗina, kun gan shi, shine a nan ciki, kun gan shi, sai na sa shi a nan. To ko da trade ɗin nan bai ƙarasa kan TP ɗina ba, sai ya dawo hannan gurin, to zai kulle min riba da take tsakanin nan gurin zuwa nan. Watakila bata wuce dala 5 ba zuwa dala 10 za ta rufe min da wannan riba. So shine yanda ake abu na. Sai yanda ake saka shi, zaka zo misali, wannan su ne trade ɗina da suke running a halin yanzu. So me za ka yi? Misali kamar wannan GBP JPY din, so ka zo ka sa SL ɗinka a nan. Bari mu da shi na yanda za ku fahimta. 153.890 GG, 153.890 a da shine inda SL ɗina yake a ciki. Wani za su ga trade ɗin nan, market ɗin ta tashi sosai, ta tashi sosai, to me yasa na yi buy a nan gurin? So akwai dalilai da yawa, akwai dalilai da yawa. Misali, bari in ɗan baku in brief. Na ga nan ina da resistance, resistance. A baya ma na dudduba ina da resistance da yawa, kun gani? Anan ina da support. So na duba na ga zone ɗin yana da ƙarfi sosai. A nan ma na yi buy faɗa kwanakin baya, na fita, ina jin wajejen nan gurin ne. So ba da shi muke magana ba. Sai market ɗin ta tashi, na ta zo nan gurin, sai na ga an samu bi breakout, shine ta tafi hannun gurin, sai ta yi breaking na shi wannan resistance. Ba mai magana akan breakout ba. Shi yasa na gaya muku akwai karatuttuka da yawa wanda kamata ya ce tun a bayanin da muka yi na support a resistance mun yi bayani akan breakout, yanda yake breaking da yanda yake abubuwa. To amma saboda bidiyon kada ya yi tsaho sosai a abin nan, shi yasa dole sai muka matsi abin ba mai magana akan yanda ake gane market za ta yi breaking, ko kuma da muka zo magana akan trend line, shi ma ba mu ga yanda ake samun breakout ba. So shi yasa yawancin abubuwan gaskiya sai mun je wancan class din. A shi kun ga kusan duk wanda ya shiga, ba wanda zai ringa mana korafi da data, saboda idan ka san ma baka iya sa data da yawa a wayanka, so a gaskiya kada ma ka shiga group din mu, saboda duk sati za mu ringa bidiyoyi da yawa ne akai. Kowane abu ɗaya za mu ɗauke shi mu yi cikakken bayani akan shi yadda kowa zai fahimta. So bidiyoyin za su kasance da yawa a wannan lokacin, maybe su iya kaiwa 5 ko 10, kuma kowanne ya kai kusan awa ɗaya. So ka gan baka da data mai yawa baka ringa abin nan ba, wanda at least da ranar da za mu yi karatun nan ka tanadi 1 gig ko 2 gig na wannan sauke karatuttuka. So ba irin wannan group din ba ne da za mu turo a ce ai yayi nauyi da yawa, ba zai sauko ba, kaza kaza, waye waye. To duk wanda ya je can ya riga ya zama serious abin akan abin nan ne. So ina muku magana akan wannan, sai aka zo aka samu breakout, sun yi breaking na shi wannan resistance din da muke da shi, sai na ga an dawo retest. Ban yi magana akan breakout da retest ba, amma da mun yi da ina nuna muku wannan ma za ku fahimta. To ina ganin an yi wannan abin, sai na je na yi buy, sai market ɗin ta miƙe da ni. In muna da wani major resistance a sama, anan na zo na saka TP ɗina, amma za ku ga yanzu kafin ta ƙarasa ta fara juyowa. Ba zan rufe ba, dole sai ta ƙarasa har gurin, so kafin ta ci gaba da sauka ƙasa. So wannan shine dai. So muna magana akan break even. Kun ga yanzu a da SL ɗina yana nan, nayi buy a nan gurin, SL ɗina yana ƙasa ba. So yanzu ta yaya zan mai da shi zuwa sama yanda ko da trade ɗin nan ya dawo ba zai kulle da ni in ga samu in gare shi ba? Ma'ana na ga samun wajen dala kusan 30 kuma ta dawo ta kulle da ni a asara. To zai ka ɗauko wannan SL ɗin, sai ka dawo da shi ciki, sai ka duba price number da yake daidai nan.
Za ka ɗauko crossover ɗinka, sai ka saka shi. Misali, zan dawo da SL ɗina nan gurin 154,630. Bayan ka kwafa price number ɗin, sai ka je sai ka jawo shi haka kamar za ka rufe. Kaga shine muka ce nan gurin rufe order ne, nan gurin sa TP da SL. To gurin sa TP da SL za ka shiga, sai ka shiga nan gurin SL ɗinka, sai ka canja ka mai da shi wannan nambobin da ka kwafo. Ban haddace namban ba, bari mu ƙara duba ta. 154,730. Sai ka jawo haka, sai ka shiga kan fensirin nan, 154.730. Kana rubuta kawai sai ka danna modify. Kana danna, to wannan SL ɗin ya dawo daga ƙasa ya shiga ciki. Kun gan shi? Yanzu SL ɗina ya dawo na. So in market ɗin ta dawo nan gurin, za ta kulle man da riba akalla wajen dala daga nan gurin zuwa nan wajen dala 15 ne nake ga, ko kuma dala 10. So kun ga dai ba zai yiwu a ce an dawo an kulle da ni a asara ba bayan da na ga riba kuma ta dawo ta kulle da ni da asara. To in ta dawo har ta zo nan gurin, kaga market ɗin ta riga ta canza direction kenan. Daga nan za ta ɗauke min iya riban da na abin nan. So kaga na fita safe kenan. So inda muka fara posting na signal, let's say mun ce ayi buy na abu kaza, sai aka yi tafiyan da ta kai pip 50, pip 50, to za ku ga mun iya cewa a sa break even. To abin da za ka yi kawai, za ka ɗauko SL ɗinka. A da mun ba da price na SL ɗin da aka saka, sai ka ɗauko shi daga ƙasan nan, sai ka nan ka yi order a daidai nan gurin, sai ka zo ka kwafa price number da yake nan gurin, sai ka sa SL ɗinka a gurin. So ko da trade ɗin nan ya miƙe ya dawo, ba fata ake ba, bai ƙarasa inda muka sa TP ɗinmu ba sai ya dawo, to yana zuwa nan gurin zai kulle maka da riba. Ina fata an gane. So wannan shine, za ku ga kamar wannan silver ɗin tana ita ma wannan tana da gudu sosai, shi yasa na sa 0.01, amma yawancin lot size da muke aiki da shi 0.03 ne. Kada mutum kuma ya je ya sa irin wannan lot ɗin da muke aiki da shi, saboda kuɗin da yake cikin account ɗin mu ba shine daidai da naka ba. Mutum kana fama da yar dalar ka 100 ko 200, in ka sa wannan trade da tafi against ɗin ka, sheke ka za su. So shine dai. Sannan kuma a kiyaye irin wa'annan silver da kuma gold, suna da gudu sosai, suna da pip value sosai. In ma za ka yi ta, to kada a wannan ɗinka, lot size ɗinka ya wuce 0.01. Ko account ɗinka ya kai dala 500, kada lot size ɗinka ya wuce wannan. Shine ko da za mu post mu ce ka je kai buy na gold ko kai sell nata, to ka ce kana da dala 200, ai mun ce idan kana da dala 200 za ka iya sa 0.02. A gold 0.01 ne. Daga dala 100 zuwa dala 500 abin da aka ringa amfani da ita kenan. Gold ita ce mai SAU USD, za ku ga a haka take. Da kuma silver, ita kuma silver SAG USD. So haka suke. Wannan tana da gudu sosai, shi yasa gwada 0.01 gashi ta bani dala 48. Wasu za su ce wannan riba ai tana da yawa, me yasa ban fita ba? So wani karatu ne daban, shine muka ce kamar misali na level. Bari mu fita muku da dan wani abu a nan. Idan kuka kalla kamar daidai nan gurin, za su ce, wasu za su ce nan muna da resistant, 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 resistant. To yanzu da ta zo gurin, na yi buy a nan gurin, sai ta miƙe ta zo nan gurin, me yasa ban fita ba? Shine muka ce karatun level. Duk wanda yake trading bai san level ba, gaskiya yana ruwa, yana ruwa sosai wallahi, saboda da shine za ka gane cewa uptrend ya kare, za a juya down, ko kuma an zo wani zone, misali kamar resistant, ka ce wannan resistant din breaking nashi za su yi su ci gaba da yin sama, ba wai juyowa za su yi ba. Kaga ka'idar resistant aka zo kansa, ai aka ce ma idan an zo resistant za ka yi selling a dawo da kai. To da me yasa da ta zo nan gurin ban ɗauke riba ta na yi sell an da ni ba? Saboda level ne, an yi wani level a nan, an dawo an tafi, so da sauransu dai. Wannan tafiyan tana da abun nan, ko na muku bayani akan sa yanzu ba fahimta za ku yi ba in dai ba karatun sa muka zo ba. Shine abin da na ce za mu kai wajen akalla sati 6 muna karatu a kansa, dan ina tunanin ma littafi littafi kusan guda biyu za mu ɗauko wanda za mu karatu da su, kusan kowanne sai mun yi filla-filla akan kowane littafi. Sannan kuma mu je kan chart mu abun nan, mu je kan chart mu ba da misalai abubuwan da muka koya a littafin abun nan da su. Strategy ne da yake da faɗin gaske, yake da abun nan sosai, an mai da hankali sosai. Sai mun zo gurin waɗanda suka yi joining na group ɗin, insha Allah za su koyi shi wannan abun, yadda aka gane cewa in ana up trending aka zo kan resistance ya kamata ka fita ko kuma ka jira za su yi breaking nashi. So ni na san za su yi breaking, shi yasa a nan gurin ban ɗauke riba ta ba, na kyali. Kuma za ku ga da suka ɗan zo ya ba kaɗai suka kulle. Kun gan su? Da aka zo sun kulle pin bar anan kamar gaske, aka yi candle ɗaya, aka yi na biyu, Da an yi ƙasa, wasu da yawa duk sun yi selling a nan, suna cewa za su fita a daidai nan gurin. Amma next me ya faru? Boom, kawai sai trade ɗin ya tashi abin nan. Candle ƙwaya ɗaya duk suka zo suka abin nan, suka yi sama. So wannan shi ne. Sannan kun ga a daidai nan gurin ma wasu za su ce mana da resistance, duk ba abin nan ba. So shine dai a taƙaice. Ita ma wannan za ku ga na yi buy a daidai nan gurin, amma an kuwa lura ga SL ɗina nan, shine a daidai nan gurin trade ɗin da ya tafi, sai na da SL ɗina ciki. To ba fata ake ba, ko da trade ɗin nan ya juyo, yana zuwa nan gurin zai kulle min da riba. Daga nan zuwa nan ina jin ta kai wajen dala 10, to zai kulle min a daidai nan gurin. Kun ga dai ban fita da asara ba. So shine yanda ake saka break even. Ina fata yanzu kowa ya fahimce shi. Sai yanda ake irga lot size, a gurguje bari mu yi shi. Ku dinga kallon nan gurin inda na zagaye ɗin nan, ku dinga kallon gurin. Muka ce za ka zo ka ɗauko trend line ɗinka. Wannan duk barin in goge su. Za ka ɗauko trend line ɗinka haka. Ga trend line nan na ɗauko shi. Sai ka zo daidai inda ka yi buy ko za ka sa order ka a gurin, sai ka ɗora shi ka ja shi. Ka gani, misali na ɗora shi a daidai nan gurin na yi order ta, ga ta nan. Sai in ɗora farkon trend line ɗin akan gurin, sai in ja shi yayo ƙasa. So in yayo ƙasan nan, sai in ja shi zuwa sama, zuwa inda nake so. Misali ina so in irga cewa daga nan inda na yi buy zuwa inda ake yanzu pip nawa aka yi da ni. Shine za ka ɗora sai ka jawo. Kun gani, an yi pip nawa? 95 ko? Gashi nan za ku ga 963. To shine muka ce za a yi amfani da wannan, zai ɗan rikita ku kaɗan. Bari mu je kan major da minor pairs. Misali a GBP JPY, za ka ɗauko trend line ka ɗora shi a nan, sai ka ja shi zuwa nan gurin, ka ga pip nawa zai baka, ko kuma inda kasuwan take currently a yanzu. Sai yanzu in ɗauko trend line ɗina, sai in ɗora shi a nan. Kaga na ɗora shi a daidai inda na oda, sai in ja shi zuwa sama. A yanzu trade ɗin nan ya yi tafiya da ni. Za ku ga a daidai gurin da na ce ku ringa kalla, za ku ga yana yanzu 1352. To sai muka ce kai amfani da lambobi biyu ko kuma uku na farko. Lamba ta ƙarshe za ka cire ta, ba za ka irga da ita ba. Shine za ka yi amfani da 135 ka cire 2 ɗin. To yanzu abin da yake nuna muku a nan, an yi tafiyan pip 135 da ni a cikin wannan trade ɗin. A yanzu abin da yake nuna, za ku ga a lambobin gurin guda huɗu ne, 1352. To biyun ƙarshe cire ta za ka yi, lamba biyu ta ƙarshe goge ta za ka yi, sai ka yi amfani da ƙwaya uku na farko. Shine a shi nan 135, 135. To in ka zo ka shiga da 0.01, aka yi tafiyan pip 135, nawa zai baka? Dala 13.5. Gane? Shine muka ce duk tafiya da ta kai pip 10 za a baka dala 1. Tafiya da aka yi pip 10, dala 1. To in ka lissafa goma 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 sau 13, zai baka 130, ga kuma biyar. So shine 135, sorry, da pip 135. In ka juya shi ka shiga da 0.01, zai baka dala 13.5. In ka shiga da 0.02, zai baka dala 26, 27, 27 zai baka. Ina fata an gane. Wannan za ka yi times 2. Kaga 13.5 times 2 zai baka 27 ko? So shine ni da na shiga da 0.03, sai mu ce yaya? 135 times 3, 405. To zai bani dala 40.5 idan lissafi na ya bani daidai kenan. Dala 40 nake yake running da ni a halin yanzu. Bari mu gani. Sorry. Ok, yanzu dare yayi, dare yayi, sun buɗe abin nan, sun buɗe spread ɗin ne. Amma zuwa anjima idan ya haɗe, kun gan su, ga spread nan, bid da ask ɗin nan. So sai dai a yi lissafi da wannan ba da wannan ba. So wannan ɗan tsakanin shine ya saka ga abin nan. Amma a ƙa'ida a yanzu abin da zan gani shine dala 40 da ko point biyar ne, amma kaga yanzu yana a running a dala 36. To hudun ta pips ɗin, ta wannan ta spread ɗin da aka buɗe ne. Zuwa safiya ko kuma 11 zuwa 12 na dare, wa'annan layukan za su haɗe. In suka haɗe, za ga ta bani daidai da lissafin pips ɗina. Amma saboda suna a buɗe, shi yasa riban nawa ya ɗan ragu. Amma da ya koma ya sun haɗe ɗin nan, to za ka ga riba ta ta dawo daidai da daidai. To ina fata dai an fahimci yadda ake shi daga pips ɗin. Duk inda ka shiga da 0.01 aka yi 10 pip, kana da Wannan ba su gogu ba kenan. Da inda aka yi tafiyar 10 pips kana da dala 1. Da inda aka yi tafiyar 10 pips da 0.01 kana da dala 1. In aka yi 20 pip da 0.01 kana da dala 2. To a haka, a haka, a haka dai, a haka ake lissafa shi. So ina ga mun zo ƙarshen karatunmu na yau wanda za mu yi, sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu. Muna muku fatan alkhairi da fatan nasara a gare ku da mu baki ɗaya. Bisalam.